بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله، إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور.
نعم. وما من دابة.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء، وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه، ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سورة هود, wanda sura ce wadda ta ƙunshi wato al'amura masu yawa, tabbatar da cewa alƙur'ani wahayi ne daga Allah ya sakarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda sauran surori na alƙur'ani musamman wa'anda Allah ya buɗe su da irin wa'annan harafan, kamar wannan kaga Allah ya buɗe su da alif lam ra. To duk wata sura daga Allah ya buɗe da irin wa'annan harafan, malamai suka ce Allah yana yin ishara ne zuwa mutum ya fahimta Qur'anin daga Allah yake. Wanda yake jayayya haka, to irin harafan da aka yi magana da a cikin Alƙur'ani da su, irin harafan da kowa yake magana ne. Saboda wanda yake da'awar ba daga Allah ba ne, to ga fili ga mai doki, shi ma ya gwada ya kawo littafi kamar Alƙur'anin, musamman irin inda Allah ya bayanin wannan. Sannan kuma bayan haka wannan surar ta ƙunshi bayanai na annabawan Allah daban-daban da irin yanda suka bijire, wato mutanen suka bijire musu kuma suka ƙaryata su, kyakkyawan ƙarshe tabbata ga manzannin nan, wanda wannan wato bayani daga Allah da kuma jan kunne ga cewa duk wanda ya saɓawa manzanninsa, to inda ya tabar da wancan shi ma haka Allah ya tabar da shi subhanahu wataala. Allah ya kiyaye mu. Saboda Allah ya ce alif lam ra, ice kitabun, wannan wani littafi ne da ke mai girma, alqur'ani ba, uhkimat ayatu, wanda aka inganta ayoyinsa kuma aka wato bayyana su. An gane ko? Saboda haka kamar inda arsana ke cewa Allah yana so idan ɗayan ku zai aiki ya inganta aikin. To wannan alƙur'an Allah ke cewa ya inganta ayoyin da suke cikin alƙur'anin nan, ya kuma rarrabe su. An gane ko? Uhkimat ayatuhu, sannan kuma thumma fussilat, sannan kuma aka yi bayanin su dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya, daki daki. Zubin alƙur'anin kai daga kaji maganar ka san ba ta yi kama da maganar mutane ba. Ko mutanen da suke ba musulmai da dama da waɗanda kawai irin zubin maganar alƙur'ani shine abin da ya kama zuciyarsu, isa suka yi ta bincike akan alƙur'ani har suka gane cewa lallai alƙur'anin nan gaskiya ne daga Allah yake. Da wani mutum da yake bayani ya musulun da ke cewa sun haɗa wani mutum tun da kaga yanzu in ka samu mutane masu shirme kamar irin sai dai Allah ya gyara mana lamuran mu, to iya inda zaka Allah yana ba su lafiya, inda iya inda suke zama shashashai kenan. Yanzu kaga mu ai kaga ƴan uwanmu na Jos ko na Adamawa ko na nan Kaduna, duk da abin da ake gani amma sun fi mu sanin kansu. Shi yasa irin shakken-shakkancen da ake a nan su a can ba za a iya musu ba. Kaga dai yanzu ka kalli zubin ƙasar nan, ai an riga an ragargaza musulmi ta gabas, an kuma taro su ta yamma, an ragargazo su. Saboda an zo yanzu gaba ɗaya ana so a tara musulmi a Kano a yi musu kwaf ɗaya a halaka su. Saboda haka sharri na yau daban na gobe daban, ƙarya da ƙarairayi. Yanzu ɗazun da ake cewa wai ake fara guje-guje a wai Goron Dutse nan wajen SCE, wai wa'yansu wai an jo harbe harbe, wai ko a Ƙofar Ruwa, wai ko kidnapper sun zo, ko waye ko waye. Da kaga barayi ma su iya su yi wannan, su bige na bigewa, su kwashe na kwashewa. To amma ga irin can su ba a yi musu wannan ba, saboda dama su tuni wa'annan kafirin da suka zaune da su sun koya musu hankali. Kafirin Jos ya san yanzu bai isa ita yawo da musulmin Jos hankali ba. In ya tashi ma zai yi, sai dai ije itare hanya, sai dai ije ya shiga ƙauye. Amma mutane musulmi tsaf, to dama mutum bai isa ya zo yi musu wannan ba. Wanda mu ya fi kamata a ce mun yi wannan, amma kuma ba yi din ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya iya mana. Eh, Allah ya iya mana. Wajibi ne mu ta addu'a, muna roƙon Allah ya yi mana magani. Eh, amma ba ƙaramar musiba wato muke ciki ce take doso mu ba. Sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil tai Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. To saboda haka dai shi wannan kaga to mu kaga saboda zama lafiya ya sa mun zama shashashi. Amma haka cewar waɗanda suke a garuruwan da suke da kafirai da yawa, suke kafirai suke ganin suna da dama, to ne na sawa musulmin kuma su daɗa zage dantse su tsaya su kula da addinin su. Kai ko a ƙasashen Turai ɗin, duk da zama a ƙasashen Turai bala'i ne in ba da Allah ya kiyaye ba, saboda tun an daɗe ana ta faɗar maganar nan, in ba wani ikon Allah ba, duk musulmin da suka tafi Turai, to su in sun zauna musulmi, ƴaƴan su zama musulmi, to jikokinsu ba su zama musulmi ba, zai matuƙar wahala. Yanayin ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka duk inda kake tunani. Yanayin ya kai inda za a ringa tambayar yaro a gidansu, ana hana shi yawo tsirara, ana hana shi zama waje ɗaya cikin mata, ana hana shi kaza. Saboda me? So suke kuma mutane su koma kamar dabbobi. Kai dabbobin ma ba wai wanda suke kintsatsu ba. Eh, namiji ina namiji, mace ta nemi mace haka, ko a haɗa duk gaba ɗaya. Saboda haka wannan ƙoƙarin da ake zaga ana ta musulunta, ana ta musulunta, to amma ko wannan bala'in ko yana gefe. In kana so ka gane wannan bala'in, ka dubi yanzu muka ga inda suka gurɓata mana al'adun mu, tarbiyyar mu. To ina kuma ga ana cikin garuruwan su. Ko da ma manzon sama ya riga yayi maganar nan. Eh, cewar duk musulmin da ya zauna a cikin kafirai, to duk bala'in da ya same shi ya jiwo kansa. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Wannan shi ne abin da manzon sama ya faɗa. In ba da dalili na dolan dole ba, ba abin da zai kai ka. Ko ɗan can in ya musulunta a ƙa'ida da Allah ya ajiye, in dai i zama na wannan yanayin ya zama inda ake kasancewa a yanzu, to ya bar ƙasar. Saboda ba za a bar shi addininsa ba. Ka dai duba irin fatala da ake sa a kafa, fatala ce ba ake sa ba ta kai ma ɗan kwalin arziki ba. Amma ita ake cewa hijabi, kuma ita ake rigima dan me mace za ta sa. Saboda haka to wannan abin ya sa su wannan challenge din da wannan tahaddin ya sa suna ƙoƙarin masu ko mariki addini a cikin su da za ga da gaske suke. Saboda haka za ga a tashar mota ne, a tashar jirgin ƙasa, tashar jirgin sama, ko ina za ka suna ta ƙoƙarin wato gana da mutane su kuma kira su zuwa addinin musulunci. Saboda haka wani duk mai ja wannan maganar uhkimat ayatuhu. An gane ko? Eh, an inganta ta. Eh. Saboda haka suna haɗuwa da suna gaisa, suna ɗan hira haka, suna tashi za ta tafi kawai sai ba shi littafi. Irin abin da su ma suke ta ƙoƙarin su zo su ringa mana a yanzu, da mutum ya zo kuna haɗuwa kawai ya baka wannan babul. Ka gani? Ina tafiya kawai shi bayan gida sai ya buɗa ambulan ɗin da ba shi kawai yana buɗa sai ya ga littafi. Ita wani littafi, bari in buɗe littafin. Ina buɗawa abin da Allah ya sa idan sai fara zuwa kai shine alif lam mim, sai kai idan sai fara zuwa kan zalika kitabu la raiba fihi. Cewa wannan littafin babu shakka a cikinsa. Kawai shi wannan sai ya kara kwakwalarsa, kai wannan waye ma yake, wannan ne ma yake littafi ke cewa malta dama ya duba ya ga babu sunan wanda yayi. Ita wannan waye ma yake da wannan wato takamar har yake cewa littafinsa babu shakka, ni ko bari in gani. Saboda haka ya shiga kawai yana so ya tabbatar da cewa akwai shakka. Saboda haka wannan shigar da yayi shikenan taka Allah ya sa ta zai masa hanyar shari'a. Me ne sababi wannan uhkimat ayatu? Ba za ka ga wasa ba, ba za ka ga wargi ba. In dai mutum Allah sana da hankali karanta Qur'ani, zai san ya karanta littafi na musamman. Eh. Sannan bayan wannan kuma Allah ce thumma fussilat. Sannan kuma hukunce-hukuncen da suke ciki an rarrabe su. Babu wani hukunci da yake mai ɗaure kai ko kuma wanda za a faɗa maka wai kaga cewar wannan ya za a yi wa ɗan adam haka ko kaza. Shi sa malamai suke cewa la ikraha fi din, ma'ana tafa cewar kyan musulunci da ingancinsa ya fi ƙarfin ma a ce mutum sai an matsa mar, shi da kansa zai nemi musulunci. Kuma littafin bayan wannan waye ya saukar da shi, waye ya shi, maganar waye? Allah ce milladun hakimin khabir, daga gwani mai hikima, gwani wanda baya ajiye komai sai a gurin da ya dace.
Saboda duk a inda Allah ya ajiye abu, to wannan gurin shi yafi dacewa da shi. Duk inda ba nan ba, ba zai kai dacewa da kuma ingancin kasancewa inda Allah ya ajiye shi ba. Eh, sannan kuma khabir, masanin komai, saninsa ya kewaye komai, saboda haka ma shi zai baka labarin abin da ma kai ka aikata. Subhanahu wata'ala ya san me zai je izo, abin da ya faru da wanda yake faruwa da wanda zai faru, kai har ma wanda bai faru ba inda ya faru Allah ya sanya zai kasance. Shine khabir, babu wani abu da ke buya a gare shi subhanahu wata'ala. Saboda haka menene a ƙunshi a cikin littafin aka zuba a littafin? Abu na farko Allah ya ce Allah ta abudu illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Kada ku bauta wa kowa sai Allah. Duk abin da yake bauta ne to Allah bai yadda ayi wani ba sai shi subhanahu wataala. Sawa'un wannan wani manzo ne abin kusantarwa ko kuma abin aikowa ko kuma mala'ika ne abin kusantarwa, Allah bai yadda ba. An gane ko? Wa Allah ce faɗi wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sannan kuma Allah ce kuma gaya musu innani minhu nadhir, innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Haƙiƙa ni mai gargaɗi ne ga waɗanda suka ƙi yin imani da aikin da na zo da shi da azabar Allah mai tsanani a duniya da lahira. An gane ko? Saboda mutum duk inda ya kai, in dai bai zama musulmi ba, to a cikin kunci ke rayu a duniya. Shi za ga wani sa'in kafirai suna ta budiri, ka rasa ya za a yi mutum da hankalinsa ki wannan. Suna so su samu irin nutsuwa da muke da ta aran mu wanda su kuma ba su da ita. Allah ya riga ya haramtawa wanda bai imani ba wannan nutsuwar. Shi zai ga wata ta zo ta zauna kawai tsirara, wai ta ce wai yancin ta ne haka. Ka gani ina hankali a mutumin da zauna tsirara? Asali ma dan adam me yasa Allah dan adam dama wanda yake boyewa ai abu biyu ne. Akwai al'aura, akwai sau'a. Al'aura abin da ake jin kunya in aka gan shi. Sau'a ko abin da yake muni ne ma da shi in an gan shi. Dan adam in babu sutura, saboda Allah ka yi tunani zai ma kyan gani? Ba zai yi ba. An gane ko? To saboda haka amma zai ga mutum yana ta wannan budirin, yana ta wannan haukan. A ce yau fati, a ce can kaza, a ce can kaza, mutum har kuma duk abin da zai yi ba zai ci abin, ba zai ji daɗin abin irin wanda mai hankali mai imani yake ji ba. Kamar yadda wani yake faɗa, yake cewa ina yi maka nasiha, ina so in ma nasiha, in kana so ka zauna lafiya, kar ka yadda ka ci abinci sai abincin da ya fi kowanne daɗi. An gane ko? Eh. Yace a ya za in ni ko zama in ba zan iya siya ba fa, ina talaka. Yace ai abin nufi da cewa kar ka ci abinci wanda ya fi kowanne daɗi, abin nufi kar ka ci abinci sai kana jin yunwa. In dai kana jin yunwa, duk abin da ka samu ka ci, za ka ji daɗi ko ba ka ji daɗi ba? Za ka ji, kuma zai maka amfanin da ya fi kowanne. To amma mutum ya zo ya yi fati da safe, ya yi da yamma, shi sai ga duk ya gama haukansa, sai kuma ya zo ya sha giya. Duk lissafinsa ya kwance, ya rasa wanda zai huta, sai ya zama ya ɗan bi hanyar dabbanci, hankalinsa ya ɗan tabu. Abinda ko a jahiliya ta mushrikai, kaga daga cikin sabon manzon sama ba ma annabi sallama din ba, Abubakar As-Siddiq ko a jahiliya baya shan giya. Ice ya za in sha abu ne taɓa min hankali? Ai bai wanda Allah dan adam bayan imani, ai hankali yana cikin ta in bai fi kowanne ba, tunda ko lafiya aka ce ai shi ma ɓangare na lafiya. Yace ya zan taɓa abin da zai taɓa, in sha abin da zai taɓa min hankali na. Saboda haka almuhim dai shine cewar an zama yi wa duk wanda bai bi shi ba gargaɗi da cewar ba zai ga da kyau ba a duniya da lahira, ko kuma in a duniya haukansa ya sa bai gane bala'in da yake ciki ba, to a lahira ba zai ga da kyau ba. An gane ko? Sannan kuma Bashir, kuma ni mai albishir ne da nasara da tagomashi ga dukkanin wanda ya yi imani da ni, ya gaskata aikin da shi na zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi.
Sannan kuma yana daga cikin abin da Allah ya saukar ɗinnan ayoyin nan wata ke ukimat thumma fussilat, shine ku yi ta neman gafaran ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Neman gafara kai ta cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi, ko rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur, ko astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. An gane ko? Ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk wannan nau'o'ika ne na istighfari. An fahimta ko? Dama shi istighfari kai ta neman Allah ya gafarta maka, ka yadda kai ko da yaushe kana bukata zuwa gafaran Allah, kai mai laifi ne. An gane ko? Sannan kuma shi kuma tuba, ka san laifin da kai. An gane cewa laifi kaza da dai, ya Allah ina neman ka gafarta min, ba zan koma ba. Ka kuma bar wannan aikin. Misali mutum ina kallo ana sallar la'asar, an gane ko? Kuma yanzu magarban nan ma i tsaya kurin i sallar i ki tsayawa, sai ya tafi ije kuma ishi kadai. Kaga ba haka Allah ya ce ba. Ko kuma ya bar la'asar din sai dab da magarba, sai ya saular ka a ɗaya, saboda kaga ta ukun ma da zai karasa lokacin magarba ya shiga kenan. Zai mutum ya tuno wannan abu da ne Allah ba daidai bane, na tuba, Allah gafarta min, kada ka kama da zunubi na, ba zan kuma ba. Ya faɗa da bakinsa, zuciyarsa ya ba zai sake yi ba. In kuma asali a cikin zunubin, i bari. An gane ko? In kuma hakki ne na wani ɗan adam, to i nemi halatta wannan hakkin, in dukiya ce ko mutunci. Malamai suka ce amma idan mutuncin ne i zamana, musamman abin da shafi mutunci, i zamana ba za ka iya gaya mutum ba, to sai dai kai ta tuba zuwa ga Allah, shi kuma kana ta yi masa addu'o'i na alkhairi cewa Allah ya masa gafara. Saboda suka ce da akwai abin da in ka gaya masa zai zama ya ci karo da abin da Qur'ani ke koyarwa, da Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu lati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Ka ce bayina su faɗi magana mafi kyau. An gane? Yanzu mutum wani iyazu billahi irin wannan sharrin da ake yi, an gane ko? Ya zama shi ya je gaya wa wani irin wa'annan wanda suka zaɓar wa kansu, an gane ko? Taɓa mutuncin mutane akan cewa shine sana'arsu. Ya zo ya gaya mar, ai ka san ai farkon zuwan sa ai unguwar masa kaza, ai kullun kai babansa kaza kaza baba, duk mutum ya zo ya faɗi wannan. To mutum ya zo ya mutum wannan, Allah ya kawo masa shi ya ga ya tuba, ya je ya gaya masa, ya ce masa kai ta zagi nan da masu wannan menene din bakan suke yi, duk fa ni na je na gaya masa, ni na gaya masa sanda baban ka zo, ni na gaya masa baban, ni na gaya masa kaza kaza. Kaga ai za a bata goma da ɗaya bata gyaru ba. Saboda ka suka ce wannan sai dai kai ta istighfari, saboda ka gani ka zaɓar wa kanka mummunar hanya, kana ta kyakkyawan aiki amma baka yi sa'a baka san iya abin da zai biya wannan hakkinsa ba. Saboda ka duk abin da ka tashi na alkhairi kawai ya kama iya inda kake taɓa mutuncin mutane, iya inda ya kama kai ringa maimaita wannan aikin. Saboda mai yiwa duk za gama aikin amma kuma ladan din nau'in can ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ka dai tuba shine ka ayyana ba daidai din da kai wa, ka nemi Allah ya yafe maka, kada ya kama ka da laifin wannan, shine tuba. Istighfari ko babu ayyanawa, kurin kana ta yi ne Allah gafarta mu. Kuma nan abubuwan guda biyu, an gane ko, musamman istighfari ɗin nan, ina ga abin da Allah yake azurta mutum da shi, kuma Allah ya alƙawarin ba zai wa mutumin da yake istighfari azaba ba. Haka Allah ya gaya manzon sahabban sama, wa ma kana li yu'adhibahum anta fihim wa ma kana lahum mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kamar inda Allah ya ce wa annabi sama ba zai wa sahabbansa azaba, annabi sama yana cikin su ba. To sai kuma Allah ya ce kuma Allah bai zama mai yi musu azaba ba alhalin suna neman gafara. An gane? Saboda ka dama zaman manzon sama a cikin al'ummarsa aminci ne. Da ya koma zuwa ga Allah aminci biyu, to ɗaya ya tafi, shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Saura istighfari. Saboda ka mutum na daga babban alkhairi ga mutum ya ta istighfari. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah fa ya gafarta maka komai, amma a kullun kafin a je ko ina sai ya istighfari guda 100 tukuna. A kullun kullun sai ya istighfari 100, banda kuma da yake daga yayi sallah, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa tabaraka ya zayyar. Banda wanda yake in yayi ruku'u, subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ighfir, banda wanda yake in yayi sujada. Yani gani duk saboda haka bi ina na mana muhimmancin istighfari.
In kuka yi wannan istighfarin bayan kun yi imani da Allah, an gane ko? Tunda Allah ce ka gani a Allah ta'ala illallah, an gane ko? Sai kuma ce wa anistaghfiru rabbakum, kaga shi ma wannan ai bauta ce, kada ka nemi gafara a wajen kowa sai a wajen Allah. Saboda me? Saboda Allah din shine ar-rabbu, ubangiji wanda ya halicce ka, yake kuma azurta ka duk abin da kake buƙata shi ya maka. Ka duba inda kake numfashi, kawai yi kake kana jin daɗi, baka san ya yake yi, baka san me kake oh. Sai mutum in ya zauna a wajen wanda ransa zai fita, zai daɗa gane ni'imar Allah ta wajen numfashi. Kaga ya kusan ya fi komai taushi, amma zai ga ya sarƙe wa mutum, ya ƙi daidaituwa, ya ƙi tafiya daidai. An gane ko? To kuka yi istighfarin nan, kuka tuba zuwa ga Allah, kaga Allah ya haɗa mana abu biyu ne. An gane ko? Yadda da samunsa da kaɗai ta kasa da gudanar da komai da mulkin komai subhanahu wataala, da kuma cewa shi kaɗai cancanci abota masa. To an gane ko? In kuka yi haka, Allah ya ce yumatti'ukum mata'an hasanan, sai Allah ya da ku daɗi, daɗin wanda yake kyakkyawa, rayuwa wanda take mai daɗi, hankalinka a kwance. An gane ko? Duk bala'in da ake ciki kai sai a ganka a nitse. Allah ya sanya maka wato komawa zuwa gare shi a cikin dukkan lamura. Shikenan ka gama samun rayuwa mai daɗi. Ila ajalin musamma, zuwa lokaci abin ambato, wato iya rayuwarku sai Allah ya muku abin mai kyau a cikinta. Yanzu ka duba gani a nan masallacin na ai da mutanen da suke, an gane ko? Wannan dattijai sosai sun girme mu, an fahimta ko? To amma in za su gaya maka rayuwar iyayensu, kowa in za a ce mar a dama da rayuwar babansa haka zai ci, ko ne zai biya a dama da rayuwar babansa. Saboda me? Sun zan rayuwa ta nutsuwa. Ko mai yiwa abin da za a ba mutum na albashi, mai yiwa a shekara guda ba a babansa baya samun sa. Saboda me? Ba kuɗi ne kuɗin arziki ba. Dama kuɗi malamai suka ce shine ma kusan abu na ƙarshe a arziki. Amma ɗan adam kuma yanzu mun mai da shi shine na farko. Babban arziki Allah ya maka imani, ya baka lafiya. An fahimta? An gane ko? Wanda kuma kafin wannan sannan ya baka kuma iyaye wanda suke musulmi. Musuluncin nan baiwa ka samu ta Allah ka ɗore a cikinsa. Ga 'ya'ya, an gane? Makota ma za ka tafi ka je ka dawo baka shayin makocinka zai maka wani ba daidai din ba ko kaza. An fahimta? Haka gurin aiki, haka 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 haka, abin ba zai kirgu ba. An gane? Saboda me? Wannan irin wannan abu ne na Allah. Mutum iya rayuwarsa a haka zai iya gama. Mata har sanin ila ajalin musamma. Sannan kuma in Allah ya muku wannan, wanda Allah ya baka lafiya a duniya ta fi duk wani aiki da za ka yi masa tsada. Amma kuma tare da haka, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Kuma duk wanda ya aiki mafifici Allah zai masa sakamako mafifici. Duk wanda kake so ka fi a wajen Allah, to ka fi shi bin Allah, ka fi shi kyauta aiki a wajen Allah subhanahu wataala, sai ka sha gaban mutum. Idan ku duk bayan wannan, wa in tawalla fa inni akhafu alaikum azab yawmin kabir. Idan duk bayan wannan suka juya, kuka juya kuka ba da baya, to haƙiƙa ne ina tsotar muku azabar wata rana mai girma. Ilallahi marji'ukum, makomakku gaba ɗaya izuwa ga Allah take. Duk tsawon rayuwar da kuka yi a nan, izuwa Allah za ku koma. Ina ila rabbika ruj'a. An gane ko? Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan kowa da komai, ya cikakken iko ne subhanahu wata'ala. Tare da wannan bayanan fa, amma kafirai saboda ba san girman Allah ba, shine Allah wai in za su yi abu sai su ringa ƙoƙarin ɓuya. Sun san abu ba Allah bai da shi ba, sai su yi ƙoƙarin wai bari su ɓuya. Allah ce ala innahum yathnuna sudurhum liyastakhfu min.
Suna karkata ko suna ɓoye, an gane ko, ina zan su dan su ɓuyarwa Allah idan za su yi abin da Allah bai yarda da shi ba. Kaga wannan shine wa ma qadarullah haka qadarihi, ba su ba wa Allah girman da ya wajaba su ba shi ba. Eh, ina daga fa abin da mutum ke cin riba in za ka yi ba dai ban ka tuno girman Allah ka bari, amma ka tuno girman Allah kuma ka ce wa bari kai wa Allah wayo, wannan ai kaga barna kenan kan barna. Eh, Allah shi to ala hina yastaghshuna thiyabahum ya alam ma yusirruna ma yu'linun. Haƙiƙa su ka faɗa ka ji kuma su ma su ji, su ji da kyau. A san da suke lulluɓe, suke ɓuya, suke rurrufa wannan tufafin nasu dan kar wasu ɓuyarwa Allah, to da su ɓuyan da kada su ɓuya duk ɗaya ne a wajen Allah, kamar da Allah ya faɗa. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Da wanda zai ɓoye magana, da wanda zai bayyana, da wanda zai ɓuya a cikin duhun dare, da wanda zai fito kuma a cikin rana ƙiri-ƙiri na yin abu, Allah duk ɗaya ne a wajensa. An gane ko? Eh. Ya alam ma yusirun, ya san abin da suke ɓoyewa wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyana. Innahu alimun bi zati sudur. Haƙiƙa Allah shi masani da abin da kiraza suka kunsa. Me abin da zuciya ta kunsa? A kirje kunsa zuciya. Ita kanta zuciya ba za ka ganta ba, balle ka san abin da ta ɓoye. Ina da cikin buwayar Allah da ikonsa bai ba wa wani damar isan abin da ke zuciyar wani ba sai shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ko zuwa kai wajen, ko kuma ji kai wani ya je wajen boka sai ya ce ai bokan ya gaya masa abin da aka yi, to ai ƙarya ce, ƙarya ce. Dama ai bokaye suna harka da shaidanu, me yawa kai magana da wani sun ji sun je sun gaya mar, kuma kowane ɗan adam yana tare da shaidani, yana tare da mala'ika. Wannan shaidanin da yake tare da mutum zai iya tafiya ya gaya shaidanin wannan bokan da abin da yake akwai. Sannan ga dabara ta yau da gobe, wani sa'in ma mutum ya zo ya gaya maka ya ce maka kai ko ba kaza ba kaza ne aka yi ba, ba ka zo ne zaka ce masa i ba, bayan kuma ƙarya ne, ba hakan aka yi din ba, tabbas ba haka aka yi ba, amma ba ka iya gaya maka hakan ba. Saboda dai Allah ya faɗi cewar shi kaɗai ya san wannan. Da haka gaibu yanzu wani zai ce ya san abin da ke kira zan mutane ba Allah ba, to wannan sai ya isa shi ya rasa imaninsa. Tun daga shi Allah ya keɓanci kansa da wannan, ya ƙarta alƙur'ani, ya daidaita kansa da mahalicci mabuwayi subhanahu wata'ala, an bauta da gaskiya kaɗai. Eh, an gane ko? Na'am. Na'am.
وما من دابة.
Na'am. Sannan Allah subhanahu wata'ala kuma ya ci gaba da bayani cewa ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba a bayan ƙasa, wato babu wani mai rai a bayan ƙasa, an gane ko? Illa ala Allah rizquha, face Allah subhanahu ta'ala ya lamunce masa arzikinsa. In dai Allah ya kaddara zaka rayu, to zai baka abin da zaka ci. Shine abin da ba shi ke cewa bakin da Allah ya tsaga, baya na shi abin da zai ci. Yawwa, subhanahu wata'ala. Yau ka ce abincin yayi kaɗan ko bai ma daɗi ko wannan ko wani abu ne daban. Yawwa, kuma wannan abin da Allah ya baka ɗin shine arzikinka. Duk yalwarka, duk wadatarka, ba za ka ci abin da ba arzikinka ba, ba za ka ɗaura abin da ba arzikinka ba, ba za ka ɓatar da abin da ba arzikinka ba, ba za ka sha abin da ba arzikinka ba. Shi za manzo Allah yake cewa wato mafi alkhairin sadaka mutum yi sadaka ina zaune lami lafiya. In ma ta kama, wato ma'ana ina tunanin zai iya in ya ba da abin da yake da shi zama ya dan rasa. An gane ko? Amma ba wai ya bari sai ransa ya zo makoshi ya ce kuma a bawa na kaza, a bawa na kaza ba. An zama ya ce alhalin kuma duke da mata zama ta wana da wane. Ka gani? Shi za ka ga a ƙa'ida ma a musulunci da irin ciwon da mutum yana yi, in ya kyauta ma sai a kiyarda da ita, sai aka cewar keta yake so yi wa magadansa. Ka gani? Eh. Saboda haka dai arziki dai duk abin da kai bai zo maka ba, ba naka ba ne. Yawwa. Ya tabbata a hadisi yanzu ma yana cewa wato arziki ina neman ɗan adam kamar inda ajalin sa yake neman sa. A wani hadisi ke cewa kuma malaka Jibril ya gaya min a cikin zuciyata cewar babu ran da zai mutu sai ya cika arzikinsa. Tsora ku ji tsoron Allah ku kyautata nema. Da haka Mutum yi ba daidai ba in nemi kuɗi, wannan ko ya samu shirme wa kansa. Eh, ba rashin ba daidai ce ta sa ya samu ba, dan rabansa ne. Saboda kawai rintan zunubi wa kansa. Allah ya fi mana, ya rufa mana asiri da lahira. Eh, ya rufa mana asiri, ya yi mana kuma musibin da muke ciki dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan Allah ya ce waya alam mustaqarraha, Allah kuma ya san matabbatar wannan dabbar. An gane ko? Wa mustawda'aha, da makomarta. An gane? Mutum tun da duk wani abin halitta tun yana cikin tsatsan iyayensa da asalinsa Allah ya san wane ne shi, ya san menene shi. Haka kuma ina ce makomarsa, ina ce matabbatarsa, Allah ya sani subhanahu wataala. Amma za ka yanzu sai ka mutane shirme, wai sai a ce to ai Allah ce shi Allah ne kawai ya san abin da yake cikin inna la inna ilmu sa'a wa yunzilu gaisa wa ya'lamu ma fil arham. Allah ce shi kadai ne san abin da yake cikin wato mahaifa, amma kuma ana yin sikanin. To sikanin to me ya kasance da an yi sikanin? Da yawa ma ana sikanin din zama ba a ga daidai ba. Da yawa. Kuma duka kaddara ka ce duk sikanin din da aka yi cif za a gani. Wannan kurin shine abin da yake dangane da abin da yake dan game da dan da yake ciki. An zama ya gaya mana akalla abu huɗu da za a gaya mala'ika. Eh? Waye san su? Cewa menene? Dan wuta ne ko dan aljanna ne? Eh? Arzikinsa, ajalinsa, a gani aikinsa. Duk wannan ba gaibu ba ne? Waye sai ya faɗi wannan? Kuma Allah riga ya gama magana ai. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Duk da ka tafi kana magana cewa an gano su kanin, an gano su kanin. Idan har likita zai zauna idan ake maka cewa ya san abin da za a yi a gobe, kai za ka da wani likitan ya duba ka? Eh, wannan ba ya zama kamar kuɗin duba wajen ƙarya? A'a, ai bai sani ba. To wanda bai san abin da za a yi gobe kuma sai ya zo ya ɗora wani abu daban. Sannan kan Allah faɗa abu kawai ka yadda. Iya inda ka hanga shi kenan, iya inda baka hanga ma ka yadda da shi daidai da inda Allah yake nufi shi kenan subhanahu wataala. Eh. Allah ce kullum fi kitabin mubin, to shi kenan ma wana ta kare. An gane? Wato duk wani abin halitta da ka gani da samuwarsa da ya zai kasance a rayuwarsa da komai, Allah ne ma sai da Allah ya rubuta. Ga inda za a yi kaza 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 kaza, za a dasa bishiya iri kaza a waje kaza daidai lokaci kaza, za ta yi wata kaza ko kwana kaza ko shekara kaza, sannan ta fito. In ta fito za ta kai yanayi kaza, za ta rinka fitar da ganye iri kaza kaza kaza, ganyen idan ta fitar kaza, ganye kaza ina ɗanye zai faɗi ko kuma za a tsinko shi, wannan kuma sai ya bushe komai. Kai ba ma wannan ganyayyakin ba, turɓaya wannan gaba ɗaya, kowace ƙwaya a ciki. Ka duba ruwa inda kake ganin sa, ai ganin sa muke a haɗe kawai ko, amma ai haƙiƙa lamari ai ƙwayoyi ne, ƙwayoyi ne ruwa. Eh, ko? To ka gani abubuwan da ake haɗa ai, kuma gashi Allah ya sa ya fi komai inda ɗan yake buƙatar sa, kuma sai Allah ya sauka ɗan adam samun sa da sauƙi. Kuma inda zaka ce zaka haɗa sinadarin da ake ruwan kai ruwan, an ce sai ya zama ya fi komai tsada. Zaka iya buƙatar mai yiwa kafin ka yi roba fiya ta ɗaya, mai sai ka iya kashe sama da 5,000 kafin ka haɗa. Wanda kuma shi ma ɗin zaka haɗa ɗin, waye wa'annan sinadaran? Allah ne ya yi subhanahu wata'ala. A gani? Saboda haka dai komai Allah ya riga ya tsara shi, Allah ya sani, ya ƙaddara, an gane ko? Sannan kuma ya an rubuta, kuma shi ke zartarwa subhanahu wata'ala da izininsa. Eh, kullum fi kitabin mubin. Sannan wannan sura ita ce sura ta biyu da Allah ta'ala ya faɗi cewar ya daidaita akan al'arshi a waje shida. Allah ya faɗi haka dama a cikin Alƙur'ani. Mu ce sura ta farko ko suratul A'raf, inna rabbakum alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ko yughshil layla nahara. An gane ko? Eh, sannan kuma Sura ta 3 kenan ga Yunus. Kuma sawa ala arshi yudabbiru al-amr. Sannan kuma ga wannan. An gane ko? Yawwa. Saboda haka kaga kenan ashe ba abu ne wanda yake wato mara muhimmanci ba. Sau shida Allah faɗa a Alƙur'ani. Da aka taɓewa ce ta sa mutum ya zo ya ce zai maka surutun wai ga abubuwan da za mutane a zo ana magana wai istiwa'i. Kaga wannan arnanci ne, wannan ba ma kafirci ba, arnanci ne wannan. Dama Allah ne yin abu kurin haka kurin sa su kai. Kuma abin da ya shafi buwayar Allah da Allah ke nunawa. Al'arshin nan shi sa Allah ya ce masa al'azim. Kuma inda Allah halicce shi ya yi masa halitta take, duk wanda ya gani sai ya kama zuciyarsa ya kuma burge shi. Saboda haka ya ce masa karim, mai kwarjini. Ka gani? Shi ne fi komai girma a halittar Allah subhanahu wata'ala. Da haka inda za a ɗausa mai da ƙasai gaba ɗaya kamar yadda ya tabbata a hadisi, gaba ɗaya halittar samai da ƙasai a jefa ta a kursiyin Allah sai ta zama kamar ka ɗau ƙwaya ce ka jefa cikin dokar daji. Kursiyi kenan. To shi ko kursiyin da aka ɗauke shi da halittar samai da ƙasai da komai ka jefa a cikin al'arshi ko sai ya zama kamar ka ɗau ƙwaya ce ka jefa a cikin dokar daji. Saboda babu wanda ya san girman al'arshin nan sai Allah. Shi sa Allah ke nuna buwayarsa in ya ce shi ubangijin al'arshi ne, to ina kuma ga kowa wanda kowa ya shi bai isa bai kai al'arshin nan ba. To kuma duk Allah yana nan bayanin sannan saboda rashin albarka wani ya ɗaukan baki ce wai zai magana, duk da cewa wa'annan laifin almajirai ne da ɗaliban ilimi in ta kama da malaman ma, tunda mutum ya doshe ka da wannan baka doke bakinsa akalla da Allah wadai ba, kaga ai kai kasiya. Kuma shi ma baka yi masa nasiha ba. Mutum ne ya faɗi arnanci kuma kana malami sai ka nuna masa ba daidai ba ne, ko ba komai a fuskar ka ya gane. Ka gani? Ko ba komai. Kamar yanzu abin da muke dosowa ne, wanda duk shekara dan bata lokaci sai an ce za a sake magana akai, wai misali wai wa Kirista wai munna Kirsimeti. In ka ce za ka je kai masa, ka je kai masa mana, ka je za ka yi wa Allah bayani. Duk maganar da kai a duniya kai da Allah sai ka faɗa wa Allah ya akai ka yi ta. Shi kansa Kiristan ai ka ci amanarsa. Al'ummar manzo sama ta umuru da bil ma'ruf, Allah ya ce wa al'ummar nan wata na anil munkari. Mutum ya zo ya ce Allah yana da kuma ka ce ka ne masa munna, kai masa adalci ko ka cin amanarsa kai. Ai ka zama alhaƙi kenan. Ba haka ba, wannan ne ɗabi'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Cin abincin Kirsimeti daban, a ce kuma karkewa Kirista munna Kirsimeti daban. Ai matsalar babban wanda zai kawo kar a ci abincin Kirsimeti dama ai wajen yankan ne. To mutukar ko za su ba musulmi ya yanka ko kuma sace ba su kirawo wani ba Allah ba su yanka, ai ya halatta ka ci yankan su. Shikenan. Amma zai ga abin asara ba zai wurin sai sun yada wannan abin sai su ringa malamai ma ƙarya. Wai malamai sun ce wai haramun ne a ci yankan ahli kitab. Wa ya ce? A ina aka faɗa? Eh? Qur'ani ne fa ya faɗa. Amma mutum da ya ce zai wa Kirista munnar Kirsimeti, shi yayi wa kansa nasiha akan wannan. Yayi wa kansa nasiha akan wannan. Amin. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa.
Dangane da cin abincin su ko yankan nasu, mutum zai ci, misali, kawai ci zai yi ba tare da ya bibiya abin yake ba ya saki da mai aka yi sunan yankan
Ai asali ai asali Allah ce su ai asali Allah ce yankan sa halal ne.
kuma wani irin nama ne ma.
Ka gane ko? Yawwa. Yawwa. Idan mutum yana shakkar zai zama alade suka bashi, shikenan. Kuma ai musulmi dai wallahi alam, ina jin ai da ni nake ganin a talabijin naman alade ai zama daban. Ai kitsansa ai ina jin ko dan akuya fi shi na ya bai kitsansa ba. Ai daga gani mutum ma zai iya ganewa. Na? Ka gani? Ai mafi yawa ai zai zama wannan ai. In mutum yana shakka sai ya bincika ko kuma ya haƙura da cin. Ai ba dole ba ne. To ka gani? To ka gani to?
A yanzu ne tunda ha'inai sun mada kansa a ha'inai, ba gashin zaka sun zo sun yi takalmi sun rubuta sunan Allah ba saboda wulakanci da cin amana. Ko mutum ya zo zai zo ringa musulmi ƙarya addinin sa kaza ne, in kana da gaskiya ka faɗi gaskiyar addinin nasa mana, kai ma ka faɗi gaskiyar naka. Mutane ai ba dabbobi ne, ba sai su ji ba. In dai mutum hankalinsa zai yadda wanda yake cin abinci shiga ban ɗaki a cewa kuma ubangiji ne saboda hauka. Ya za a yi wannan lamari? In dai hankali zai yadda ka ce wa mutum annabi, ai ka ce wa mutum ubangiji ne kuma ka ce masa la'ananne ne, to wai la'ance shi kenan. La'ana dama wa ke la'ana? Eh? Ka gani? Saboda ku faɗi addinin naku a gaskiya inda yake, ku faɗi na musulmi kuma. Sai a ga ai abin da yake akwai. Na'am, alaikum salam. Na'am. Idan ma haka za a ɗauke su. Haka za a ɗauke su. Shi ne dama shi za a yi kamar Ibn Umar, wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi. Amma Ibn Umar radiyallahu anhu cewa ya ce shi ba zai aure su ba kuma ba za ba, ya ce tunda Allah ya faɗi cewar wala tunkil mushrikina. Ka gane ko? Da farko ya ce wala tunkil mushrikina ta yi umin. Kada ku aure mushrikai sai sun yi imani, kuma kada ku aure mushrikai sai sun yi imani. Yace to ai bai ga shirkar ta wuce ta ce Annabi Isa ne ubangijinta ba. Shi Ibn Umar akan abin da ya tafi kenan. Kuma banda wannan da akwai wato bayanai da yawa wanda in musulmi za su yi wa kansu nasiha, akalla ko sun yadda halal din ne, amma ba irin wannan yanayin ba. A yanayin da daga ka rabu da ita, aure ai zai iya a samu rabuwa. Eh, ko wata tafi ganin danginta wani abu ya faru. An gane? Saboda haka daga ka rabu da ita ta kwashe an ta mai maka da su kafirai. Menene amfanin wannan auren? Ba shi da wani amfani. Ba shi da wani amfani. Eh. Saboda haka shi zaka ga da cin naman nasu da auren nasu, kaga da malaman da suke da magana cewar eh ya halatta, amma daidai da inda Allah ya saukar da halaccin. Ai Allah bai saukar da matsalar ma halaccin yankan ahli kitabu ba da matansu sai bayan al'ummar musulmi ta zama karfinta ya haɗu. Saboda idan musulmi suna da ƙarfin da ba za a iya ha'inta su ba, ba za kuma iya yi musu fin ƙarfi a ƙwace musu 'ya'ya a bawa kafirai ba, to sai a yi wannan. Ka gani? Amma za a yi wannan sai kai mamaki mutum inda ake. To amma dama ɗaya daga cikin jarrabar da ɗan adam yake haɗuwa da ita wanda kuma Allah ya kama magani amma baya amfani da shi, shine da yawa abin da yafi komai muhimmanci ga ɗan adam yafi kuma tasiri a rayuwarsa, ɗan adam ina iya gane cewa gaskiya ne wannan abin 100 cikin 100 ko kuma ka ce 1000 cikin 100, amma kuma baya ganewar sai bayan lokaci ya ƙure masa, sai bayan damar ta wuce. Shi sa Allah ya yi wa ɗan adam gatan wa'azi, yi masa gatan aiman nasiha, yi masa gatan a gaya mara gaskiya, amma duk ɗan adam baya yarda da wannan. Yanzu ka ɗauka kamar irin harkokin da suka shafi irin maganar bidirin da an zo ana yi akan rigima ta neman aure ko ta neman kuɗi ko ta kaza ko kowanne in aka zo sai abin ya gama zuwa hannun mutum tsaf, ko kuma ya gama zama bai samu ɗin ba tsaf, sai kuma ya ga gashi ras babu abin da ya cuce shi. An gane? Wannan baya nufin cewar kar ka gode wa Allah in yi maka ni'ima kana ka dage neman wani abu ya baka, wannan wajibi ne kai ta yi, musamman abin da ya shafi aure. An fahimta? Amma dai abubuwa da dama na rayuwa. Eh. To irin wannan sai ga cewa sai kai mamaki. Mutum izo duk ƴaƴan musulmi ya rasa wanda zai aura. Eh? Sai ya ji ya samu da take ba musulma ba. Ka gani? Duk wannan kaga ai wannan ai matsala ce. Matsala ce. Ya za ku kure ƴaƴanku musulman idan kowa zai tafi can haka? Ya za ku da naku na musulman ƴaƴan nasu, ƴaƴan naku? Saboda haka ya kamata mu ringa duba abin da yake akwai. Allah ce wallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah kuma shine halicci sammai da ƙasa da ƙasai a cikin miƙidarin kwana shida, kwatankwacin kwana shida. An gane ko? Eh. An gane? Ana cewa kwatankwacin kwana shida saboda me? Saboda ai menene zai sa a gane kwana shida? Eh?
Zamani. Me zamani? Miqdarul haraka, motsi na rayuwa. An gane ko? Babu wannan tunda babu sammai da ƙasan ai. Babu dare ba rana. Shi za malamai suka cewa a cikin miqdarun kwana 6 wanda ya isa inu wayar Allah. Amma da haka malamai suke cewa akwai hikima da sa Allah ya faɗa mana cewa a kwana 6 i wannan halittar. Saboda me? Ya nuna mana bin abu sannu sannu, hawa hawa. An gane ko? Amma ka ce lokaci ko za ka haɗa kai sai ka kusan sai ka kasa yin komai kuma in ba isa abu. In ba ka ba Allah ce inna ma amru a rarshen an ya kula lahu kun fa yakun. Ka gani? Wa kana arshuhu alal ma. An gane ko? Al'arshinsa kuma ya kasance akan ruwa. An gane ko? Liyabluwakum. Allah ya ce ku, an gane ko? Ya sanya muku dukkan abin da kuke buƙata a duniyar nan dan me? Dan ya jarrabe ku, ya ga wane ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. An gane ko? Waye ya fi kyakkyawan aiki a cikin ku? An gane ko? Wato waye fi biyayya ga Allah subhanahu wataala, wato dan Allah subhanahu wataala ya jarrabe ku. An gane ko? Wanda ya fi biyayya ga Allah ya bayyana. An bayyana? Eh. Sannan Allah ya ce kuma wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'd al-maut. Allah ce kuma ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi in ka ce kafiran nan haƙiƙa ku za a tashi ku bayan kun mutu. Allah ce la yaqulanna alladhina kafaru, wallahi wanda suka faɗa su ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ya tsafi ne kawai. Wai ya za a yi mutum bayan ya mutu ya riɓe ya rijige ya zama ƙasa, ya zama ƙashi, ya zama ƙasa, ba ma za a zo a samu komai nasa ba a wajen, ko ƙashin ƙindigir ma ai ba a ganin sa sosai. Ka gane? Kuma a ce wai zai dawo. To Allah zai ce gani alama insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. An gane? Allah ce to qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra. Ai da babu kai kwata kwata ma Allah ya samar da kai. To wani wanda samar da kai din bayan babu, san da babu kai kwata kwata, to shine kuma da ka mutu zai da kai. Inda wahala wanne ne yafi wahala? Ai ko inda sauƙi wanne ne yafi sauƙi? A samar da kai bayan kwata kwata ba a taɓa yin ka ba, ko bayan an yi ka ka ɓata a dawo da kai, wanne yafi sauƙi? In har wanda na sauƙi ne, ai dawa ta fi sauƙi ko? Shi da ake faɗa. Wallazi yabda'ul khalqa thumma yu'idu huwa ahwanu alayhi. Eh, an fahimta ko? Eh. Sannan Allah subhanahu ta'ala yake ko wani abu mai muhimmanci. An gane ko? Shine cewar tsoro irin wanda ake wa Allah ba irin wanda ake wa ɗan adam ba ne. An gane ko? Yawwa. Eh. Shine Allah ke cewa wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna ma yahbisu. Allah ce idan muka jinkirta kafirai azaba, tunda kowa da abin da Allah ya kaddara mar. An fahimta? Yanzu misali Jimmy Carter, shugaban America, kaga ai kafircin sa ya gama, iya zalunci America za ta yi a lokacin sa ta yi. An gane ko? Amma ya mutu da wani mummunan sakamako ba a ji tukuna ya same shi a nan ba. An gane ko? Amma ga kamar Reagan, kaga ana faɗa shi da irin wannan ciwon mantuwar, an ce ma in yi kashi zai ringa ci. Wal iyazu billahi. Kaga ya fara da wulakancin Allah tun daga nan duniya. Eh? Wani saboda haka Allah ke cewa dai abin da Allah ke cewa kada mutum yayi, in yayi zai kama shi. To ana samun waɗansu kafiran da yawa su ringa aikata wannan abubuwan, kuma Allah ya zama bai kama su ba. Kaga wannan kamata ya su ji me? Su ji tsoro. Eh, magana Allah gaskiya ce. An gane ko? Mutum ya ga wa Allah sabo bai kama shi ba, yayi masa sabo bai kama shi ba, ai sai ya kuka, yi ta tuba akalla. Allah ya ce amma sai su ce wai ya kuluna wallahi, Allah ce wallahi za su ce maka ma ya habisu. Ah, to me yake tsare azabar? Me yasa azabar bata zo ba? Kaga shine ƙarshen taurin hanci kenan, ƙarshen tsagewa. An gane ko? Shi da Allah ya ce ala, ka faɗa ka ji, Yawma ya'tihim, wannan azabar za ta zo musu. Ran da azabar ta zo musu, laysa masrufan anhu. An gane ko? Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Ba abu ne da zai zamana, an gane ko? Wato an juyar da shi gabaransu ba. An gane ko? Babu wanda zai iya ije musu shi in Allah ya kawo shi wannan azabar. Haka azabar Allah take. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Allah ya kiyaye mu. Sati mai za su dora wanda ke aka. Na'am.
Malam, ƙarshen suratul Fatai, idan liman yana karatu a fili, in ya zo inda ake cewa Muhammadu Rasulullah.
Allah sallama.
Malam, me bambanci wanda ya yi buɗe baki ya yi magana a sallah da kuma wanda bai yi ba?
Kamar yayi magana.
Misali, in ya ce Muhammadu Rasulullah.
Sallama.
Ana sallah mutum ce sallallahu alaihi wasallam. Sai wani kuma ya shiru. To menene bambanci a tsakani? Misali, daidai ne kai shiru ko kai magana.
Wanda bai Wanda bai yi ba, idan ba gafala shi ta sa shi bai yi din ba, to har sun gama yanzu nan? Subhanallah. Ka to ban san inda abin zai nan ba. An gane? Yawa, idan ba gafala ce ta amana magana ma tsawo za ta mana, wallahi bari sati mai zuwa mai nan na da uzuri. Allah ya iya mana. Eh, Allah ya iya mana. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa innaka antal tawwabur ghafur.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah karɓa mana addu'o'in mu, Allah ka iya mana. Allahumma ighfir lana warhamna innaka antat tawwabur ghafur. Allah ka mana jiki mai amfani, Allah ka ba mu lafiya mai daɗi, wajiya marasa lafiya Allah ka shiga faɗin su.
Amin.
Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka mana magani, Allah ka iya mana. Dan girman ka, dan ka, dan ƙaunarka da Annabi sallama, Allah karɓa mana addu'o'in mu, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana, Allah kar ka ban mu da kanmu. Allah karɓa mana addu'o'in mu, kai wannan baiwa da mu da mahaifanmu da yan uwanmu da iyalanmu da mu da musulmi da dukkan wanda muke ƙauna ya rabbal alamin. Allah ka mana jiki mai amfani, ka sa mu cika da imani. Allah ka iya mana, Allah karɓa mana addu'o'in mu. Allah wa'annan miyagun mutane Allah ka mana maganin su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah ka iya mana. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.